Domin ƙara mana ƙarfin gwiwa, ku danna alamar liking. Domin kasancewa tare da Al'ajabi Tech, ku danna alamar subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun bidiyonmu daga mun ɗora. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. ‘Yan uwa, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon bidiyon mu. Darasinmu na yau za mu yi muku shine akan yanda za ka iya hanawa a ma hacking yan account ɗinka na Facebook daga hackers, ta yanda ba wani da ya isa ya ƙwace maka account ɗinka, ko da mutum ya bi hanyoyin da ake bi domin a samu password ɗin mutum ba tare da ya sani ba. Ko da mutum ya samu password ɗinka, ba zai iya shiga cikin Facebook ɗinka ba ba tare da ka sani ba. Darussan da suka gabata a baya mun yi muku su ne akan yadda ake yin hacking da dalilan da suke sa ana mutane hacking da kuma kuskuren da muke yi da kuma hanyoyin da za mu bi mu kare kanmu. To wannan hanyar duka daga cikin hanyoyin ita ce wadda ta fi kowace muhimmanci. In dai har kuka tsaya kuka kalli bidiyon nan har ƙarshe, insha Allahu za ku fahimta kuma za ku amfana da wannan bidiyon sosai. Kafin mu ci gaba, wanda bai danna alamar subscribing ba ya danna, sannan ya danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin bidiyon mu da zarar mun ɗora. Kai tsaye za ka je ka buɗe application ɗinka na Facebook kamar haka. Bayan ya buɗo maka, ga nan kuna gani, ga cikin Facebook ɗin kamar haka. To already dama yanzu misali kamar haka na shigo cikin Facebook ɗina, ga nan kuna ganin posting posting da sauransu. To wani zai zo ya yi posting, ni kuma in ga posting ɗin ya kamata in gaya mai wata magana wadda zai ji haushi, sai na je na gaya mai. To shi kuma yana ganin cewa ya san waya fa sosai, duk wasu hanyoyi da zai bi domin ya ga ya cutar da wani zai iya yi. Sai amfani da wannan damar ya ce zai je ya lalata min Facebook ɗina gaba ɗaya. Sai ya ce a'a, to ai bara in na lalata mai Facebook ɗin nashi ba ma zai sake mallaka shi ba, balantana har ya iya zuwa ya mun wani comment wanda zan ji haushi da sauransu ko wani abu makamancin haka. To ya zan in kare kaina ta yanda ko da mi ko mi zan wa mutum ba zai taɓa iya ƙwace min account ɗina ba? Kai tsaye za ka zo ka taɓa wannan ɗigungunan, ga su nan daga sama guda uku. Bayan ka taɓa shi, ga nan zai buɗe ma wannan fuska kamar haka. Za ka zo da ƙasa ka shiga setting. Bayan ka shiga setting, za ka zo ƙasa, ga nan inda aka sa security and login. Bayan ka shiga, ga nan yana loading. Ga nan zai buɗe ma wannan fuska kamar haka. Ga nan zai baka zaɓuɓɓuka idan kana so ka canza password ɗinka ne saboda kada a sake samu ka sa mai wahala, ko kuma ka sa save your login information, duk wani information naka kai saving ɗin shi a kai, ko kuma use two factor. To mu abin da muke darasi a kan shi shine wannan na ukun. Ga nan shi za ka taɓa. Bayan ka taɓa, ga nan zai baka zaɓuɓɓuka, sai ka shiga na ƙasa inda aka sa use text message. Bayan ka shiga, to anan zai baka dama ka zaɓa number da kana Facebook da ita kake so ka haɗa connection ɗin nan, ko kuma wata number kake so ka sa. Idan da number kake so ka yi amfani taka wadda kake amfani da ita ta Facebook, kai tsaye za ka zo ka taɓa continue. Idan kuma kana so ka sa wata number ne daban, za ka zo ka taɓa nan inda aka sa add phone number. Ga nan ɗigon zai dawo kai, sai ka zo ka taɓa continue. Bayan ka taɓa continue, zai buɗo mana fuskai, sai ka zo daga nan ka taɓa nan ka zaɓi code ɗin ƙasarka. Za ka zaɓa da number wani ƙasa kake amfani, Niger ne ko Najeriya ko Libya, Ghana, Kamaru, Chad ko ma ina ne. To ni da yake a Najeriya nake, ga na zaɓa code ɗin ƙasata. Za ka zo ka taɓa nan ka shigar da number wayan naka. Ga nan za mu yi amfani da number wayan da muna so za mu yi amfani da shi, ba na Facebook ɗinmu ba, wani daban muke so mu ƙara domin ya kasance shi ma yana ba mu tsaro a kai. Ga nan bayan ka gama sa number wayanka kamar haka, Ga nan number wayan ta shiga, za ka zo ka taɓa nan da ƙasa, ga nan inda aka sa continue. Bayan ka taɓa continue, za ka jira su na 'yan sakankuna, za su turo maka da verification code. Idan ma ba su turo maka ba, ga nan inda aka sa resend code daga sama, ya yi alamun kibiya ta ɗan lanƙwashe, shi za ka taɓa idan ba su turo maka ba. Amma idan ka ɗan jira su ma za su turo maka. Ga nan, to sun turo mana daga sama, ga nan saƙo na nambobi daga Facebook. Za ka janyo. Idan ma kuma wayan number da ka yi amfani da shi ba a cikin layin ba ne, ko da a cikin ƙaramar waya ne, I mean layin yake ba a cikin babban wayan ba, za su turo maka, za ka buɗe, za ka sa. To ga nan bayan ya buɗo maka, za ka zo ka taɓa nan, ga nan sai ka shigar da code ɗin. Idan ma a cikin wani ƙaramin waya ne yake, za su turo maka ita cikin message, za ka buɗo ka duba ka ɗebe. Idan ma a cikin wanda kana amfani da shi ne, za ka janyo, ga nan ka duba nambobin ka shigar da su. To ga nan ku ɗan jira mu gama shigar da nambobin. Ga nan kuna gani, kun gani, ga nan mun duba komai ya shiga daidai. Bayan ka gama tabbatarwa da cewa ka sa nambobin daidai, za ka zo ka taɓa inda aka sa continue, ga nan. Bayan ka taɓa continue, ga nan yana loading. Zai buɗo ma wannan fuskar kamar haka. Bayan ya buɗo ma wannan fuskan, ga nan ya yi bayani akan duk wani seti da ka yi ya yi. Amfanin wannan setin shine a duk lokacin da za ka loga Facebook ɗinka akan wani wayan, ko ma akan wayanka ne za ka loga shi, bayan ka sa number wayanka, ka sa password, ba zai wuce ciki ba, zai sake nuno maka wata fuska da code. To wannan code ɗin a lokacin za a turo maka shi cikin wannan line da kai seti da shi daga kamfanin Facebook. Wanda aka turo maka a wannan lokacin ba wa shi za a turo maka a wani lokacin ba, ko da yaushe tana caccanzawa. To kaga haka ba zai taɓa iya ba mutum dama ta iya shiga cikin account ɗinka ba. Ko da mutum ya san password ɗinka, bayan ya sa ya shiga, akwai lambobin da za a turo maka ta cikin wayanka, sai ka bashi ya sa sannan zai iya wucewa. Kun ga da wannan damai ba ta yanda za a yi mutum ya iya ƙwatan maka Facebook account ɗinka. Wannan shine ƙarshen darasinmu na yau. Wanda bai danna alamar subscribing ba ya danna, sannan ya danna alamar ƙararrawa. Idan ka ji daɗin bidiyon nan, ka danna alamar liking. Mun gode.